Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 45. Yadda ya ji Rabi tana faɗin za ta koma da kuma maganganun Yaya Shafa, bai zata zai dawo gidan ya tarar bata nan ba. Da haka suna tsaya da mota a tsakar gida ya wuce falonta. Khalifa ne kawai da Auta a falon suna kallo, saboda har Ahmad ya masa subscription. Ya ƙarasa ya zauna yana kallon falon yana murmushi. Ya ce, "Iye, ‘ya'yan momi, har da wata sabuwar TV? Babana ne da Ahmad ko?" "Eh Abba," Auta ya bashi amsa. "Ai na san sai su, wajen ya yi kyau kam." Ya jingina hannuwansa akan kujera ya dubi Auta, ya ce, "Momi ta dawo ne?" Sai ka ji bambarakwai. Suka bi shi da kallo na ɗan lokaci kafin Khalifa ya ce, "Abba, yau za ta dawo dama?" Ina ga ba yau ba ne, tunda bata dawo ɗin ba. Nan Madu da Salim suka shigo, ya yi masa sallama ya wuce wajen Sauda wadda take ta fushi da shi don akan magana kujeru. Kamar yadda ya zata haka ya tara, babu kowa a falon, sai dai ya ji motsinta da yara a ɗaki, kuma ya kula ta ajiye abinci akan dining. Ya san yau ba lalle ta zo inda yake ba, tunda bai mata yadda take so ba. Yana shiga ya zauna a gefen gado, ya cire hularsa ya aje kusa da shi. Ya kwanta da gingine ƙafafunsa suna ƙasa. Yana shiga falon momi ya ga yadda wajen yayi kyau, ya zata ta dawo. Da yara suka ce masa bata dawo ba, sai da ya ji kamar yayi bindiga don takaici. Har yanzu baya cikin walwala saboda wannan sa ran da yayi. To yaushe Rabi za ta dawo gidansa? Mata da kafin ya gama bada umarni ta aikata, amma yanzu sai binta yake tana zamewa. Ya dai riga ya gaya mata, duk abin da za ta yi sai dai ta yi, don ba zai sake ta ba. Haka ya kwana shi kaɗai babu Sauda babu Rabi yana ta juyi. Yana so ya kira wuta, amma a wannan daren idan ya kira wuta, me zai ce mata? Da yake bacci ɓarawo ne a haka ya sace shi, sai ji yayi ana asalatu. Da yake ranar Lahadi bai je aiki ba, aka kirawo shi daga tasha ana sanar da shi an kawo masa sako daga Dutse. Momi ta riga ta sanar da shi za a kawo, da haka ya ɗauki mota ya tafi karɓo saƙon. Yana karɓa ya wuce gidan Yaya Shafa don ya kai mata. Ɗankunanta ne wajen kala 5 da ta bayar a Dutse. Lokacin da ta taho ba a gama su ba, shi ne ana gama Barakar ta sa mata a motar haya aka kawo. Bayan ya bata kayan sun gaisa, ya zauna a nan wajen 'yan uwansa, da yake duk suna gida. Suka yi ta hira har la'asar. Sai da suka yi sallah sannan ya shigo cikin gidan, ya same su ita da ya Shafa a falo. Bayan sun amsa sallama sai ce, "Momi zan wuce." Ta nuna masa wasu kaya akwati ɗaya da kuma jakunkuna manya a gefe. Ta ce, "Ga kayana nan, ka sa su a mota sai mu tafi." Bai fahimce ta ba, kuma yana so ya tambaya, amma da ya tuna ba su kaɗai ba ne a wajen sai ya yi shiru. Ya fita ya kira Abubakar yayan Fatiya suka kama kayan suka kai mota. Kafin su da ta shirya ta yafa mayafinta ta ɗauki jakarta ta hannu. "Momi mun gama saka a motar." Ya karɓi jaka hannunta yawa Anti Shafa sallama ya koma mota. Yaya Shafa ta dafa kafaɗarta ta ce, "To Allah ya baki haƙuri. Ba sai na ce miki komai ba, saboda duk abin da zan gaya miki kin sani. Kuma Usman ba baƙonki ba ne. Allah ya haɗa kanku." Suka yi sallama tana mata godiya ta fito ta shiga mota. Sai da suka hau titi sannan ya dube ta ce, "Momi ina za mu je?" Tana murmushi ta dube shi ta ce, "Gidanku za mu je." Ya yi dariya ya mai da hankalinsa kan hanya yana faɗin, "Momi kin dawo kenan?" "Eh, ko kan na dawo ne?" Ya ɗan zara ido ya kalle ta sannan ya mai da idonsa kan hanya ya ce, "Ki dawo mana momi, wallahi mun yi kewarki. Mun sha wahala fa momi. Gaba ɗayan mu har Abba. Wallahi wani ma da sai dai ki daki tarar da gawarsa saboda tsabar wahalar da muka sha." Da ya murmushi ta ce, "To Allah ya raba mu da wahala." Suka ci gaba da tafiya suna hirarrakin su. Karfe 5:15 suka tsaya a ƙofar gidan. Malam Bala baya nan, da haka Ahmad ne ya fito ya buɗe gate, ya tuƙa mota ya shigar. Auta da Khalifa na ciki suna TV game a falonta. Sun ji shigowar mota, amma da yake sun san ba abban bane, sai suka ci gaba kawai. Ita kuwa Sauda tana kicin, ta riga ta san wanda ya fita da mota. Da haka da ta ji dawowarsu bata ma fita ta leƙa ba. Yana gama tsaya ta ɗauki jakarta ta wuce cikin gida, ta bashi yana rufe gate. "Salamu alaikum." Gaba ɗaya suka jiyo bakinsa a buɗe suka bi ta da kallo. Suka kalli junansu. Nan take kowa ya saki abin da yake hannunsa suka kwaso da gudu. Suna ƙarasawa inda take Auta ya faɗa jikinta. Ta ɗan yi baya kamar za ta faɗi tana faɗin, "Wai kai sai yaushe za ka san ka zama ƙato ne? Ko so kake ka kada ni?" Suka yi dariya gaba ɗaya.
Ta ƙarasa ta zauna akan kujera tana kallon yadda falon ya sauya mata. Auta ya zauna a gefenta, shi kuma Khalifa ya tsuguna a gabanta ya leƙa fuskarta. Ta ɗauki idanta daga kallon falon, ta dube shi. Ya yi murmushi, ya ce, "Momi, kin dawo ko?" Ita ma ta yi murmushi ta shafa kansa, ta ce, "Na dawo, Khalifa." Ya yi dariya sannan ya zauna a kusa da ƙafarta. Ahmad ya shigo da kayan ya wuce ya kai ɗakinta. Sannan ya fito. Suka sake fita shi da Khalifa suka kwaso sauran kayan. Bayan sun gama zuba mata kayan a ɗaki, suka dawo suka zauna a falo. Ta dubi Ahmad ta ce, "Falon ya yi kyau. Kai da baba ne kuka gyara ko?" "A'a momi, Abba ne ya kawo kujerun da kafet, sauran ne muka yi, shi kuma Salim ya kawo wallpaper." "Masha Allah, ya yi kyau sosai. Allah ya muku albarka." "Amin," suka amsa gaba ɗayansu. Ta miƙe tana faɗin, "Kada ku gaya kowa na dawo, idan sun da sa gani." "Momi, har yaya baba? Yanzu fa ya tafi airport zai wuce Abuja." Auta ya tambaya. "To ka bar shi ya sauka tukunna sai ka gaya masa." Ta shige ɗakinta ta turo ƙofa. Nan ma fes ta gan shi, an saka sababbin labulaye da zanin gado. Ga ɗan ƙaramin kafet shi ma an canza shi, an saka wanda ya shiga da sababbin labulayen. Ta ƙarasa gaban madubi ta ajiye jakarta akan madubin. Ta kalli fuskarta a madubin ta yi murmushi. Har cikin zuciyarta ta ji daɗin dawowarta. Nan ta saba, nan gidan take rayuwa da mutanen da take so. Idan ba dole ba, wa yake sa rabuwa da masoyi? Sai dai ita ta san wannan 'yan rabuwar da suka yi ta buɗe mata alkhairai masu yawa. Yanzu ne take jin ta fahimci wace ce ita da kuma me take so. Tabbas yanzu ta san ta wuce a naɗe ta a baibai a cuce ta, kamar yadda ita ma ba ta fatan ta cuci wani. Har ta zauna a gefen gado tana shirin kishingiɗa, sai kuma ta tana da ta daɗe ba ta yi girki ba. Da haka ta fito don ta ga me za ta dafa yaran su ci abincin dare. Tana fitowa ta same su a falo ta ce, "Khalifa, ku zo mu je kicin na gani menene da ku a gidan na dafa mana abincin dare." Ahmad ya ce, "Mummy, ai Khalifa ne yake mana abincin dare. Da kin bashi ma da an yi sallar magariba zai dora." Khalifa ya ce, "Eh momi, ki bari gobe kyayi." Ta yi dariya tana faɗin, "Ni zan yi. Kusa rabona da girki kuwa?" Ta wuce kicin ɗin suka bi ta a baya. Ta ɗan ƙarewa kicin ɗin kallo a taƙaice. Ta juyo ta kalli Khalifa ta ce, "Ya na ga kayan abincin da yawa a kicin ɗin. Ba kwa barinsa a sto ne?" Auta ya ce, "Ai Abba ne ya sa aka ba umman suna ware mukullin sto ɗin. Shine idan muka siyo namu kayan abincin sai mu ajiye a nan." Ta ƙarasa cikin kicin ɗin ta dudduba a hankali. Ta samo kuskus, sannan ta samu kayan miya a firij da kaji. Ta dubi Ahmad da ke tsaye a bakin ƙofa ta ce, "Je ka siyo mana cabbage, carrot da green beans a bakin titi. Ka haɗo da lemon ɓawo." Ya amsa ya juya ya fita. Nan da nan ita da Khalifa suka hau ɗora abinci. Kuskus da miyar cabbage da kuma soɓo suka yi. Zuwa magariba abinci ya sauka. Ta zuba a flas suka jera akan dining table. Ga zoɓo wanda aka haɗa da lemon ɓawo, ta juye a jug, ta jefa ƙanƙara, aka jera akan dining. Ahmad da Sa'auta sai walwala suke suna kallon abincin. Don tun da momi ta tafi, rabon da su jera abinci akan dining. Suka fice suka tafi masallaci, ita kuma ta shiga ɗaki don yin sallah. Sai da aka kusa sallar isha sannan Abban ya dawo, shi da Mada da Salim. Bayan su Khalifa sun game masa oyoyo ya wuce wajen Sauda, don bai san da dawowar momi ba. Su kuwa su Mada suka nufi falon momi. Shi ne a gaba, yana shigowa ya ɗan tsaya a bakin ƙofa, ya kalli dining table, ya kalli Ahmad da yake kwance akan kujera. Ya ce, "Momi ta dawo ne?" Ya sha kunu yana so ya ce masa a'a, amma dariya ta ƙwace masa. "Fiyit! Wallahi ta dawo." Zaka fashe da dariya. Salim ya ƙaraso ya ajiye da biredin da ya shigo da ita akan dining table ɗin. Da gudu ya wuce ɗakin momi. Duk da sun saba sai sun buga ta ce su shigo, sannan suke shiga. Amma yau ya manta, sai ganin shi a tsakar ɗakin. Tana zaune akan dadduma tunda ta idar da sallah. Dan ya tsuguna a gabanta yana faɗin, "Momi, sannu da zuwa." "Yawa Salim, sannun ku da zuwa." Nan ma da ya shigo ya same su, ya tsuguna shi ma yana gaishe ta. Salim ya dube shi ya ce, "Momi, kada ki kula shi, shi ne yake addu'a kada ki dawo." Ya dungure shi ya ce, "Momi, da ne da na ga kamar an raina ki, amma yanzu ai an yi wan kowa ya san matsayin kowa, gara da kika dawo." Ta kai masa duka ya goce. Yadda ya batta haka ya same ta, kuma dama ya saba idan tana fushi da shi ba za ta zauna a falo ba. Da haka tana ɗaki ya shiga. Bai ko bi ta kan inda take ba ya wuce ɗakinsa. Sai da ya sallah isha ya canza kaya ya fito ya zauna cin abinci. Makaroni da miya ta dafa. Don haka kaɗan ya ɗan taɓa, ya ƙara da ayaba guda biyu. Sai da ya gama cin abincin sannan ya tashi ya dawo gaban TV ya kunna BBC. Yana nan zaune shi kaɗai yana kallo har wajen ƙarfe 9.
Ya tashi ya fita don ya je ya duba sa'auta kafin ya kwanta. Tun kafin ya shiga falon yake jiyo hayaniya yana mamaki. Ya tura ƙofa ya shiga da sallama. Duka suna zaune akan dining suna cin abinci suna ta hira. Sai da ya gyara murya sannan suka kula da shi, suka yi masa sannu da zuwa. Yau fati kuke yi ne na jiyo sautin ku har waje? Suka yi dariya. Kuskus muke ci, Abba. Da ya san kuskus suka dafa, ai da nan zai zo ya ci abincinsa. Amma aka saka shi cin makaroni akan dole. Ya dubi Salim ya ce, idan akwai zoɓon da ba ku sa siga ba ku san man in sha. Khalifa ya tashi ya ɗebo masa zoɓon a firij, sai ya ƙara da orange juice a kai, ya zubo a kofi ya kawo masa. Ya zauna a nan falon ya kurɓi zoɓon, ya rufe idonsa yayin da ya haɗiyar farko. Da ba don kada yaran su yi masa dariya ba, da sai ya ce Rabi ce ta haɗa wannan zoɓon. Don ita kaɗai take haɗa zoɓo irin wannan. Ya kurɓa ya sake kurɓa. Yana cikin wannan santin zoɓon, ya ji Auta ya ce, Abba, momi fa ta dawo tana ɗaki. Sai da ya ɗan kokawa da nutsuwarsa don kar yaran su masa dariya. Sannan ya ce, Allah Yusufa. Kafin sa amsa ya tashi ya wuce ɗakin nata. Tana zaune a gefen gado tana fitar da kayanta daga akwati. Ya tura ƙofa ya shiga da sallama. Bayan ta amsa sallamarsa ta ce, sannu da zuwa. Yawa Rabi, ke zan yi wa sannu da zuwa ai. Ya ƙarasa ya zauna a gefen gado gaban kayan da take ajewa. Shi ne biki gaya min zaki dawo ba? Ai da na zo na ɗauko ki. To ai dama na ce maka zan dawo. Ƙwarai kuwa, alhamdulillah. Kin cika alƙawari kuma na ji daɗi sosai. Ya zauna yana ƙare mata kallo har kallon ya fara damunta. Can ya ce, bari in je in rufo gidan in dawo. Ya fara ƙoƙarin miƙewa ta dafa hannunsa ya koma ya zauna. Ta ce, Ahmad dai ya rufe mana ƙofa. Kai kai zamanka a can kawai. Kaga ina jin ma bata san na dawo ba. Nan ɗin kuma kaga duk kayan wardrobe ɗin nan sai na sake sauke su na gyara. Ga yara sun kasa sun tsare. Ka kwana a can, gobe sai ka raba kwana. Ya ƙura mata ido. Tabbas maganarta tana kan hanya. Sai yanzu ma ya tuna da Sauda. Tabbas da ta san da dawowar Rabi, dole sai ta ce wani abu. Ya ce haka ne. Ya sake gyara zama. Ya ci gaba da binta da kallo tana aikinta suna hira. Sai da 10 dare ta wuce sannan ya tashi ya mata sallama, ba dan ya so ba ya fice. Har yanzu tana ɗaki. Yadda ya ji shiru ma ya yi tunanin bacci take. Yana son ya sanar da ita dawowar Rabi don gobe za su fara rabon kwana. Da haka ya wuce ya buɗe ƙofar ɗakin a hankali ya leƙa. Ta jiyo ta dube shi tana zaune akan dadduma. Ya ce, idan kin idar da sallah ki zo ina kiranki. Kafin ta amsa ya koma ya ja mata ƙofar. Har ya gama shirinsa ya kwanta bata shigo ba, da haka ya zaton ko bacci ya kwashe ta. Yana kwance akan gadon yana ta faman juyi. Ya so ƙwarai a ce a ɗakin Rabi zai kwana don ya yi kewarta fiye da yadda yake tsammani. Ko yanzu ma ba don yana tsoron abin da Saudan za ta yi ba, da tunda ba za ta zo ba wajen Rabin zai tafi. Amma baya so ya tafi, don kada ta ɓata masa yanayin da yake jin kansa na walwala, da haka ya haƙura. Ya gyara kwanciyarsa ya kashe fitila. Sai da bacci ya fara ɗaukansa sannan ta turo ƙofa ta shigo ɗakin. A tunaninta yana buƙatar ta ne, shi yasa ta zauna ta gama ɓata masa lokaci. Kuma ta shirya kalar jan ran da za ta yi masa. Dan a yadda ta ƙudurce, kafin ta amince masa sai ya mata alƙawarin kujerun nan ko wasu kuɗi masu tsoka. Ta kwanta kusa da shi tana jan abin rufa ta rufe iyaka ƙafafunta. Ya kai hannunsa ya kunna fitila kan gadon, wadda makunninta yake kusa da durowa gadon, sannan ya tashi zaune. Ya yi gyaran murya ce, ai na zata bacci ya kwashe ki. Ta yatsa na fuska a yangance, ta ce, kintsawa ne na gama abin da nake kafin na fito. Sai ka ɗan yi shiru. Tana daga kwancen tana jira ta ga ta inda zai fara. Ya fuskanci jiran abin da zai ce take, don haka ya ce, kin san Rabi ta dawo ko? Ta kau da kai, dan bata san me yasa yake mata zancen wannan matar a wannan lokacin ba. Ai ka gaya min. A'a, ina nufin ta dawo gidan nan fa. Tana ɗakinta, don yau ma ita ta yi wa yara abincin dare. Ji ta kamar ya buga mata guduma saboda takaici. Da ke ta riƙe guntun nutsuwarta daga inda take kwancen ta taɓe baki. Ta ce, ai ban sani ba, tunda babu wanda ya gaya min. To yanzu na gaya miki. In ya so daga gobe insha Allahu za a fara raba kwana. Da rana sai ta karɓi girki. Sai da ta haɗiye malolan baƙin cikin da ya tokare mata maƙogaro, sannan ta ce, Allah ya kai mu. Amin amin. Ya kwanta ya bata baya yana gyara rufarsa. Ta bi bayan nasa da harara. Wato tana zaune a gidan ma amma bata isa a gaya mata cewa za ta dawo ba. Sai da dare sannan yake gaya mata gobe za ta karɓi kwana. Shi abin ma da ya dame shi kenan. Tabbas yau ta tabbatar mutumin nan ya raina ta, kuma a banza yake kallanta. Wato saboda matarsa ta dawo ne yake ta wannan rawar kan.
Sai ka ce wanda ya wata sabuwar amarya. Munsharin shi ne ya katse mata tunani, ta bi shi da harara. Wato ita abin ma da ya sa ya kirawo ta kenan, dan ya gaya mata gobe da tsohuwar matarsa zai kwana. Shekaran jiya ya gaya mata baƙaƙen maganganu har da gorin kujeru. Yanzu ta yi zaton ya kira ta ne a yi sulhu, amma ya juya mata baya yana munshari. Lallai gobe za a yi rigima, don ba za ta ɗauki wannan rainin hankalin ba. Tashi ta fice daga ɗakin saboda yadda munsharinsa ya fara cika mata ƙwaƙwalwa, yana hana ta tunani. Tana sana ta buga ƙofar da ƙarfi don ta tashe shi. Ai kuwa sai da ya farka ya ga fitarta. Haka ta koma ɗakinta ta kwanta, har asuba tana juyi tana tunanin yadda za ta ɓullo wannan rainin hankali da ya zo mata da shi, don ba za ta ɗauka ba. Ƙarfe 8 take da lecture ranar Litinin ɗin, ga yara za su je makaranta. Da kyar ta tashi, saboda yadda ta hana kanta bacci ta kwana da ɓacin rai. Haka ta tashi ta haɗa abincin safe ta shirya yara zuwa makaranta, ita ma ta shirya. A ɗaki ta same shi ya fito daga wanka, ta gaishe shi a tsaitsaye, ta sanar masa ita da yara sun shirya. Da yake idan tana da lecture ƙarfe 8 na safe, tare yake fita da su ya ajiye ta a gidansu ita da Sahanan, daga nan sai ta wuce ta ta makaranta. Har ya fara sauri ya shirya, sai kuma zuciyarsa ta raya masa abin da ya daɗe bai yi ba. Ya ɗauki wayarsa ya kirawo Salim, ya ce ya karɓo makullin mota a wajen Madu ya zo ya aike shi. Tana falo ya ƙwanƙwasa ta buɗe, ta kalle shi ba tare da ta ce komai ba. Ki ce mishi gani. Ta mayar da ƙofar ta rufe ba tare da ta ce komai ba. Da dai a ce wani abu ya zo nema da ba za ta kira masa abban ba. Amma da yake ita ma abban take jira, sai ta wuce ɗakin. Bayan ya amsa sallama ta ce kada fa yara su makara, ga Salim ma yana jiran ka. Ya biyo bayan ta suka fito, sai da suka zo falo ya ce ku fito Salim zai kai ku. Bai saurare ta ba ma balle ta wani korafi ya fice. Da haka ta haɗo kan yaran ta ɗauko jakarta suka fice. Ya fito yana sanar da Salim ɗin ya kai yara, sannan ya ajiye ta a gidansu. Duk da baya son kai ta, amma babu yadda zai yi, don ba su iya rashin ɗa'a ba. Da haka ta zuba yaran a gaban mota, ta hau, ya ja suka fice. Ƙarfe 10 suka gama lecture ɗin, kuma babu abin da za su sake yi. Da haka kamar yadda ta saba sai ta wuce gidan su Umma don ta jira lokacin ɗauko su Nawara. Tana shiga gidan bayan sun gaisa da su Umma da kaka, kakan ta dube ta ta ce ya maganan mu ne. Ta kau da kai ta ce yanzu zan tura yaro ya kira min Kamilu ya zo ya karɓi wayan nan. Ya ce in ya karɓa yanzu kafin la'asar zai kawo min kuɗin, sai na bayar. To gara dai, don gaskiya mutumin nan ba zai raga min ba idan kuɗin nan ba su fito ba kafin wa'adin da ya ɗiba. Tana nan aka kira yaro Kamilu, wanda dama sana'arsa ce sai da wayoyi da kuma kayan waya. Ta cire sim card ɗinta ta yi restarting ɗin wayar sannan ta miƙa masa haɗi da caja da earpiece. Ya karɓa ya duba ya ce wannan ai za ta yi 70 haka. Kamilu ba haka muka yi da kai ba. 80 dai da biyar ne. Haba mana. Kaga fa wayar nan ba wani abu ta yi ba. Ga caja da earpiece ɗinta ma duk ga su nan. Wallahi anta haka ne, kin san yadda kasuwa take. Amma wallahi zan miki ƙoƙari, insha Allahu duk abin da ya samu zaki ji ni. Zan kira ta wayar Ummu, sai ki ji. To shi kenan, ina jiran ka dan Allah. Ya karɓi wayar ya fice ya bar sa a nan zaune. Babu abin da ta iya cewa saboda tsabar takaici. Bata so haka ba, tana matuƙar son iPhone ɗinta. Yanzu da wanne za ta ji? Da takaicin aikin bai yiwu ba, ita bata mallaki miji ba. Wayarta kuma da ta riga ta mallaka ta rasa? Ranar ko hirar kirki ba a yi da ita a gidan ba, saboda yadda ranta yake suya. Gashi kuma Rabin ta dawo, gashi har an fara nuna mata iyakarta. Sai can wajen ƙarfe 3 na yamma bayan sun ci abincin rana, sannan ta karɓo yayi Ummu ta kirawo shi. Tana yin sallama ya ɗauki wayar, bayan amsa sallama ta ce da wayar Ummu na kira ka, an sace min ta wayar a makaranta. Subhanallahi, garin ya aka sace miki wayar? Ta kwararrabe murya kamar mai shirin kuka. Wallahi ni ma ban sani ba. Ni dai kawai tana jakata, sai da muka idar da sallah zan fito daga makaranta na laluba ban ganta ba. To shine kike kuka? A'a. To Allah ya tsare. Idan na dawo gidan maji, Allah ya kiyaye. Suka ajiye waya ta miƙa Ummu wayar. Jima haka ɗan Ummun ta dube ta tace Rabin kuma tana nan a gidan yanzu? An ci gaba da raba muku kwana da ita? Ta yi tsaki ta kawar da kai. Tana nan mana, ni har yanzu ma ban ga kalarta ba. Jiya da ya sa ni a gaba yana ta gaya min wai yau za ta karɓi girki, saboda tsaba ya raina min hankali. Ai kuwa raina hankali. Mace ta je ta gama yawon barikinta ta dawo miki cikin gida a ce wani wai ku ci gaba da rabon kwana, kamar komai bai faru ba. To ya zan yi? Ni gaba ɗaya mahaushinsa nake ji, don tun da aka ce an gama tan yake ta buɗe min shafuka na wulaƙanci. Kin gani na tambaye shi kujeru, duk da ban nuna masa waɗanda nake so ba. Amma da ya tashi sai ka mata kujerun tun bata dawo ba ma.
Ni kuma ya zauna yana gaya min wasu maganganun banza. Ba za ki gane ba, gaba ɗaya sai wata rawar kai yake yi kamar mai sabuwar amarya. Ai shi kenan kin shiga uku, tsohuwar guzuma ta dawo. Allah ya sa ƙalau take. In ba haka ba bayan an gama ɗora miki ciwon zuciya kuma a saka miki ciwon sanyi ko kuma uwarsu ƙanjamau. Ta kalle ta da mamaki. Sanyi kuma? Ya mana, yo bariki wasa ne? Ta gama biye-biyenta? Ai Allah ne kaɗai ya san iya cututtukan da ta kwaso muku. Allah ya sa ma babu ƙanjamau. Gashi ana ta rawar ƙafa a koma mata, a dangwalo a zo a dangwala miki. Saka ɗan yi shiru tana zara ido. Jima kaɗan ta ce babu mamaki, tunda kin ga sai da aka yi wajen wata fa ba a san inda take ba. Bayan an san inda take kuma aka ce wai tana Abuja, tana Kaduna, tana Dutse, kafin nan aka ce ta dawo Kano. Kin ga kuwa komai ma zai iya faruwa, tunda babu inda bata je ba a ƙasar. Haka kawai a cuce ka a banza. Ta jijjiga kai. Ato, gara dai ki san abin yi. Dan kin ga dai wahalar da na sha farkon lokacin da ya auro min yar bariki. Na yi ta zarya asibiti, kullum shan magani. Daga baya ta sa ya sake ni dan baƙin wulaƙanci. Ke san ko bayan auren ya mutu, sai da na wahala kafin wannan sanya ya fita daga jikina. Taɓɗija. Anya, anya Sauda. Gaskiya bana za a ɗora ki a keken ɓeran da zai fi ƙarfinki. Au, ya ce ta je ta yi gwaji. To ga ki ga suna ai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.